Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wani lafiya. Hawa Sharif ce tare da Maryam Dauda da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan wani lokaci a shirinmu na yammacin yau Lahadi 15 ga watan Oktoba shekara ta 2023. Kafin a ji abubuwan da muke tafe da su, ga Maryam da kanin labarai.
A yau Lahadi kakakin rundunar sojojin Isra'ila na ƙasa da ƙasa ya gargaɗi 'yan jarida da kowa da kowa akan su kula da sahihancin bayanan da ke fitowa daga Gaza. Har yanzu sufurin jiragen ƙasa na da mahimmanci ga mamayar da Rasha ke yi a Ukraine, a cewar sabbin bayanan ma'aikatar tsaron Birtaniya da take fidda kullum. Watanni 6 bayan da takaddama tsakanin manyan janar-janar ɗan Sudan biyu da ba sa ga maciji ta haifar da mummunan yaƙi. Dubban mutane sun mutu, miliyoyin wasu kuma sun rasa matsugunansu, kuma Khartoum babban birnin ƙasar ya fuskanci koma baya.
Kanin labaran kenan. Idan shirin ya leƙa Najeriya, za ku ji yayin da aka shiga mako na biyu a barkewar sabon fada tsakanin Isra'ila da Falastinawan da ke Hamas. Zauren Malam addinin Musulunci na Najeriya ya yi tir da abubuwan da ke faruwa a can, inda a hannu guda kuma masana siyasar ƙasa da ƙasa da lamuran diflomasiyya ke ganin cewa rashin mutunta ƙudurorin Majalisar Ɗinkin Duniya shi ya haifar da yaƙin ke ci gaba da faruwa. Idan shirin ya leƙa jamhuriyar Nijar, za ku ji yadda miyagu suka fara fargaba da shiga rudani sakamakon rufe kan iyakokin Najeriya da Benin. Sai a kasance da mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani. Waɗannan da ma sauran rahotanni na nan tafi a cikin shirin, ciki kuwa har da shirin matasa a duniyar gizo. Amma da farko sai a gyara zama ga Maryam da kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. A yau Lahadi kakakin rundunar sojan Isra'ila na ƙasa da ƙasa ya gargaɗi 'yan jarida da kowa da kowa a kan su kula da sahihancin bayanan da ke fitowa daga Gaza. A yayin wani taro, Laftanar Kanar Jonathan Conricus ya nuna wani bidiyo akan wata fashewa da aka ba da rahoton ta taɓa wasu motoci da ke kan hanyar zuwa kudancin Gaza da yammacin ranar Juma'a a kan titin Salah al-Din, wato ɗaya daga cikin manyan hanyoyi biyu daga arewa zuwa kudu da aka ware don ba farar hula damar fita daga yankin. Conricus ya ce Isra'ila bata kai farmaki a yankin ba, saboda jami'an rundunar tsaron Isra'ila sun sha yin kira ga farar hula da su ci gaba da fita daga yankunan arewacin ƙasar. Muna son mutane su nufi kudancin yankin, a cewar Conricus, wanda kuma ya nuna wani hoto daban na abin da ya bayyana a matsayin shingaye da aka sanya a kan titi don hana ayaran farar hula daga Gaza zuwa kudu. Sai dai Muryar Amurka bata iya tantance sahihancin hotunan da aka gabatar a yayin taron na Conricus ba. Idan kai ɗan jarida ne ko kuma mai bibiyar abin da ke faruwa kuma kana samun bayanai daga zirin Gaza, to a kula da sahihancin bayanan, a cewar Conricus. Har yanzu sufurin jiragen ƙasa na da mahimmanci ga mamayar da Rasha ke yi a Ukraine, a cewar bayanan da ma'aikatar tsaron Birtaniya ta fadda a yau Lahadi kamar yadda ta saba yi a kullum. Ta ƙara da cewa Rasha tana amfani da hanyoyin jirgin ƙasa wajen jigilar makamai, mai da ma'aikata zuwa cikin ƙasar. A lokaci ɗaya kuma, a cewar bayanan, tashoshin jiragen ƙasa a yankunan Ukraine da aka mamaye na tattare da haɗarin makaman atilera na Ukraine da makamai masu linzami da kuma zagon ƙasa. Ma'aikatar ta ce tabbas Rasha na ci gaba da kula da inganta hanyoyin sadarwarta na layin dogo. Bayan haka, sabon layin dogo zuwa Mariupol da Rasha ke ginawa zai takaita lokacin kai kayayyaki zuwa filin daga da ke Zaporizhia, a cewar sabbin bayanan ma'aikatar. Fadar White House ta zargi Koriya ta Arewa da turawa Rasha makamai a kusa da kan iyakar Ukraine. Wannan ikirarin da ya samo asali ne daga wani hoto da aka fadda shekaran jiya Juma'a, wanda ya nuna ana loda kayayyaki kan wani jirgin ruwa mai tutar Rasha daga wata ma'ajiyar makamai a Koriya ta Arewa, kafin daga bisani aka ɗauke su ta jirgin ƙasa zuwa wata ma'ajiyar akan iyakar kudu maso yammacin Rasha. An dai jigilar kayayyakin ne tsakanin 7 ga watan Satumba da 1 ga watan Oktoba, a cewar Amurka. Watanni 6 bayan da takaddama tsakanin manyan janar-janar ɗan Sudan biyu da ba sa ga maciji ta haifar da mummunan yaƙi.
Dabban mutane sun mutu, miliyoyin wasu kuma sun rasa matsugunansu. Kuma Khartoum, babban birnin ƙasar wanda a baya ya haɓaka sosai, yanzu ya fuskanci koma baya. Lokacin da bama-baman farko suka tashi a ranar 15 ga watan Afrilu, cikin fargaba mazauna babban birnin sun ga yadda aka lalata unguwanni baki ɗaya kuma harkokin muhimman ayyuka suka tsaya cak, lamarin da ya ƙara tsananta kuncinsu. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da cigaban labaran duniya. Kafin nan yanzu bari mu shiga Najeriya, inda yayin da aka shiga mako na biyu da barkewar sabon fada a tsakanin Isra'ila ta Hamas da Falastinu, wato da Isra'ila, zauren malam addinin Musulunci na Najeriya ya yi tur da abubuwa da ke faruwa a can, inda a baya-baya, wato daga baya kuma, masana siyasar ƙasa da ƙasa da lamura na diplomasiya ke cewa rashin mutunta ƙudurorin Majalisar Ɗinkin Duniya ne ya sa yaƙin ke ci gaba da faruwa. Daga Kano ga rahoton da Mahmud Ibrahim Kwari ya aiko mana kamar yadda za ku je.
Ya zuwa yanzu dai dubban mutane ne suka mutu kuma wasu da dama suka jikkata, musamman ma Falasɗinawa, cikin kwanaki 8 da suka shuɗe sakamakon lugudan wuta da Isra'ila ke kaiwa yankin zirin Gaza bayan wani harin kwantan ɓauna da mayaƙan Hamas suka kai a ranar Asabar ɗin makon jiya. Farfesa Kamilu Sani Fagge masanin siyasar ƙasa da ƙasa ne da harkokin diplomasiya a Jami'ar Bayero Kano, ya ce duk da salwata rayukan bil'adama da kuma zuba jinin ɗaruruwan dubban mutane sakamakon hare-haren, babu alamar yaƙin ka iya zuwa ƙarshe a nan kusa.
An sha ba da ƙudurce-ƙudurce na Majalisar Ɗinkin Duniya, musamman tsarin nan da aka bayar na cewa Isra'ila a ƙasa mai cin gashin kanta da kuma ita Falasɗinu ƙasa mai cin gashin kanta. To ya wannan ya samu karɓuwa a Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashe daban-daban, amma saboda ganin ita Isra'ila yanzu tana da ƙarfi kuma tana gaba, shi yasa ta sa ƙafa ta shure wannan abin ƙema da gas, kuma tana ganin cewa duk da taƙi ɗin an sha zuwa zauren babban majalisa a ce a yi Allah wade da ita Isra'ila, da Amurka ta hau kujerar naƙi. To a gaskiya shi sa yaƙin har yanzu sai ci gaba yake yi, kuma ban yi zaton cikin lokaci kaɗan za a kawo ƙarshen shi ba.
Tuni dai ƙungiyoyin musulmi na duniya da masu kishin bil'adama suka fara Allah wadai da abin da ke faruwa a zirin na Gaza. Zauren malaman addinin Musulunci na Najeriya, wato Ulama Forum of Nigeria, na cikin waɗannan ƙungiyoyi.
Zauren malamai a Najeriya ya yi bisawun miliyoyin al'ummar musulmi da sauran mutane masu tausayi wajen yin Allah wadai da kisan gillar da gwamnatin Yahudawan Isra'ila ke yi wa waɗanda ba su gani ba a ƙasar Falastinu, musamman a yankin Gaza. Tun fiye da shekaru 70 da suka gabata, ƙungiyoyin ƙasashen duniya suka naɗa hannu kuma suka zuba ido na wada haramtattun matakan da Isra'ilawa ke ci gaba da ɗauka na hallaka da raunata yara da manya, maza da mata, baya kuma ga cin zarafin waɗannan bayan Allah waɗanda ba su ji gani ba. Babban abin kunya ne ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta kasa samar da mafita ta dindindin a rikicin Falastinu, kuma ta ci gaba da barin Isra'ila tana yin karan tsaye ga dukkan kudurin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, tare da mai da Isra'ila kamar ta fi sauran ƙasashen duniya daraja. Da haka ba taɓa sanya mata wani takunkumi ba saboda wuce gona da iri ko bijirewa kudurin Majalisar Ɗinkin Duniya.
Injiniya Bashir Adamu Aliyu kenan, sakataren Ulama Forum of Nigeria. Hakan dai na zuwa ne duk da cewa sauran sassan ƙasashen duniya na ci gaba da fuskantar ƙalubalen rikici kala daban-daban. Farfesa Kamilu Sani Fagge ya yi tsokaci.
Yana da alaƙa da wannan sabon tsari da ake so a yi na bai ɗaya, wato sabon tsarin duniya, wanda in ka kalle shi ba wani abu ne ba illa face ya ƙarfafa yammacin Turai a siyasar duniya kuma ya ƙara talauta wasu ƙasashe. Sannan kuma ga makamai da ake samu wanda suke bazuwa, kamfanoni masu yin makamai sun yi ƙarfi, sannan irin ƙungiyoyi da aka ƙirƙira domin cimma burin kai na wasu ƙasashe.
Wannan dai na ƙara nuna buƙatar da ke akwai ga hukumomi da gwamnatocin ƙasashen duniya su ƙara ƙaimi wajen ɗaukar matakan da suka dace domin zaman lafiya da kwanciyar hankali ya dawwama ga bil'adama. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
To madalla, a gaida Mahmud Ibrahim Kwari. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Za kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukan mana yanar sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Ga Maryam da ci gaban labaran duniya.
Girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske guda biyu sun auku a yammacin ƙasar Afghanistan a yau Lahadi, lamarin da ya kawo katsewar wutar lantarki a lardin Herat, wanda dama ya fuskanci mummunar girgizar ƙasa mako ɗaya da ya wuce. Hukumar binciken yanayin ƙasa ta Amurka ta ce girgizar ƙasar mai ƙarfin awo 6.3 da kuma 5.5 sun faru ne mintoci 20 tsakaninsu da safiyar yau Lahadi, inda wajen birnin Herat ne tushen girgizar. Hukumomin ƙasar sun ce lardunan Badghis da Farah su ma sun jijjigu daga girgizar ta yau Lahadi, inda suka bayar da rahoton akalla mutane biyu sun mutu, sannan an kai wasu sama da 100 babban asibitin birnin Herat. Mazauna yankin da kuma jami'an yankin sun tabbatar da cewa an samu katsewar wutar lantarki a faɗin lardin na ɗan lokaci bayan aukuwar girgizar ƙasa ta farko. Yankin yammacin Afghanistan da ya haɗa iyaka da Iran ya sha fuskantar girgizar ƙasa masu ƙarfi da ƙanana tun daga ranar 7 ga watan Oktoba, lokacin da girgizar ƙasa mai ƙarfin awo 6.3 ta fara aukuwa a Herat. Wani kwale-kwale ya kife a arewa maso yammacin Congo, inda mutane akalla 30 suka mutu, wasu fiye da 167 kuma suka ɓace. Abinda wani ministan lardi ya faɗa wa kamfanin dillancin labaran Reuters kenan.
A gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai batun tattalin arziki, inda masani a fannin tattalin arziki kuma malami a kwalejin kimiyya da fasaha da ke jihar Kaduna a Najeriya, Malam Abubakar Dan Asabe Umar, ya zayyano irin yadda yake kallon tattalin arzikin ƙasar a yanzu da inda aka dosa a tattaunawar mu da shi ta wayar tarho.
Wato abin da cewa shine tattalin arzikin Najeriya daman da wannan gwamnatin ta Tinubu ta karɓa ya riga ta barbare ƙarƙashin wancan shugabancin da aka yi na mai girma shugaban kasa Buhari. To maimakon kuma da wannan gwamnatin da mutane suke zaton cewa idan ya karɓi mulki abubuwa za su farfaɗo, tattalin arzikin kasa zai farfaɗo, sai ga shi kuma ƙara nutsewa cikin wajen taɓarɓarar tattalin arzikin ƙasa. Misali, ba zan ga ba wani misali. Sun ga tun da aka zo ɗin nan maganar janye tallafin man fetur da aka yi ya ƙara taɓarɓar da arzikin ƙasar Najeriya. Saboda mu kanmu shigo da abubuwan nan muke, dala ake nema shigo da shi, kuma dalar nan ba ta, rashin dalar nan ya sa taɓarɓar arzikin ƙasa ya baya. Kusan duk wani kayan masarufi da muke kamata a ce an ƙarfafa noma shi ko an inganta shi a cikin ƙasar Najeriya, aka zo aka ce za a shigo da shi waje. To kin ga yanzu zai ƙara rugurguza da taɓarɓarar da arzikin ƙasar Najeriya. Wanda mu abin da muka yi zaton akan shugaban ƙasa Tinubu zai yi shi ne akwai abin da masana tattalin arziki sukan ce dry demand. Shi dry demand ɗin kayayyaki ne wanda ana son su ba don za a amfani da su tare ne ba. Za a yi amfani da su da ta sarrafa wasu kayayyaki da za a amfani da su. Su ya kamata a ce an ba da suna shigo da su, musamman a ce kayayyakin da za su dinga sarrafa kayan abincin noma, gyaɗa, koko da sauransu, a riƙa sarrafa shi zuwa wani abu. Shi ya kamata shigo da shi, ba shi ainihin consumer product ɗin abin da mutane ke amfani da shi a cikin gari ba. To wannan matakin da aka ɗauka na shekarun jiya zuwa jiya shi ne zai ƙara tabbatar da arzikin ƙasa ga baki ɗaya, wanda ita kanta ma babban bankin duniya ta IMF ta yi kirarin cewa Najeriya ƙasashen da tattalin arzikin ya taɓarɓare ga baki ɗaya.
Da kai batun cewa ya kamata a ce kayayyakin nan ana sarrafa su a gida Najeriya, kuma musamman ɓangaren noma. Ba ka ganin manoman nan sun yi ƙuro a farkon kiransu da aka yi tun lokacin gwamnatin da ta gabata na cewa a fito a yi noman nan, an yi ƙuro, amma kuma rashin tsaro ya sa dole dole aka haƙura noman ya gagara?
To rashin tsaro ya sa yau rashin noma ya gagara, wanda a yanzu aka magana nake miki buhun masara yan watan gaifin da wuce nan ya kai 60,000, 70,000, abin da duka bai wuce a ce an kai ya wuce 9,000, 10,000 ba. To rashin tsaron nan ya kamata a ce an yi maganin shi, saboda manoman shinkafa, masara da sauransu da ake sa shigo da shi yanzu, da zamana wancan matakin da gwamnatin ba ta ɗauka na farfaɗo tattalin arzikin ƙasa ta ɓangaren noma a ci gaba da shi, duk da cewa rashin tsaro ya hana. Da sai a maganin rashin tsaron nan saboda kowa ya koma noma, koma Samu damar ya koma gona. Abin da ya kamata a yi kenan. A ci gaba ba zai yiwu ba. In ba ci gaba kuma rashin tsaro ba zai samu ba.
Da kai batun masana'antu farfado da su, kowa ya sani cewa masana'antun nan sun daɗe da durƙushewa. Me kake ganin ma ya janyo ne har yanzu suka gagara farfadowa?
Abin da jama'a so su gane shine masana'antun nan ba wai kawai da hasken rana suke amfani ba, ba iska suke amfani ba, da makamashin man fetur ake amfani da shi, ko diesel ko black oil da sauransu, ko kuma wutar lantarki. To ba wutar lantarki, diesel ma da ake dan fama da shi yanzu, magana da nake miki, diesel lita ɗaya 1,000. So wani makamashi za su yi amfani don a gudanar da masana'antun nan? Inda an na so masana'antun su farfado, abin da zai faru shine a samu wutar lantarki isasshe. To ba sai sun yi amfani da diesel ba, ba sai yi amfani da black oil ba, shi kanshi zai sa masana'antun nan su riƙa aiki. Amma wanda ba wutar lantarki, duk wani mataki da gwamnati ta ɗauka, ina gaya miki ba wanda zai zo ya ce zai sa kuɗin shi ya gudanar da kasuwancin sarrafa kayayyaki.
Malam Abubakar Dan Asabe Umar kenan akan tattalin arzikin Najeriya. Yanzu kuma sai makwabciyar Najeriya, wato Nijar, inda a daidai lokacin da aka soma shiga kaka bayan damana, miyagu sun soma kukan shiga rudani sanadiyar kasancewar iyakokin ƙasashen Benin da Najeriya a rufe. Ga dan mutanen Kwani Haruna Maman Bako da cikakken rahoton.
Ana iya cewa rufe iyakokin da ECOWAS ta wa jamhuriyar Nijar ya cimma makiyaya a irin wannan lokaci na ƙarshen damana a ƙasar ta Nijar, kasancewa tafiyar su zuwa mashekari domin cin rani na haɗuwa da cikas na ba su iya shiga ƙasashen Benin da tarayyar Najeriya da ke kasancewa wuraren da makiyayan na jamhuriyar Nijar ke tafiya a irin wannan lokacin. Malam Buba Hardo shine shugaban ƙungiyar makiyaya ta Ropen reshen Birnin Konni.
Benin da Najeriya sun liƙe hanya. To makiyayan da sun ka dawo duka suna nan bisa iyaka, ba shiga ba hita, kuma kasuwan ne kuma dabbobi da aka ɗauka ana kai Najeriya ko Benin, kuma yanzu wannan abu babu shi. Yanzu in ka shiga kasuwan ne na waɗanga namu, ga dabbobi amma babu masu sayi.
Za ka bisa shi na bakin iyakoki?
Suna bisa iyakoki, ba shiga ba hita, sai dai masu hitowa, amma su can nasu suna shigowa, suna hitowa su taho nan ƙasanmu, amma namu babu mai shiga, an hana bisa hanya wannan. Kenan shi makiyayi wanda ya saba da yawo wannan ya shiga nan ya hita nan, kenan matsala ce gare shi. Kuma daji babu komi kamar cawa wannan da aka ce a yi ba ta yi ba sosai, kuma har yanzu dajin kiwo babu shi. Can azawa inda adda dajin kuma can ma wani wuri bai samu ba, kuma akwai yan ta'adda can masu amshe ma mutane dabbobi, su kashe, su kora, su sa jangali, kuma can babu daɗi.
Game da wannan maganar na yi tattaki har zuwa iyakar ta jamhuriyar Nijar da Najeriya gefen Birnin Konni, inda na iske makiyaya da dabbobi suna nazarin mafita kutsawa a cikin tarayyar Najeriya yayin da iyakar take kulle, inda Asuman makiyayi ɗaya daga cikinsu ya ce mini.
Zirga-zirga nan tun da ba mu yin ta yanzu, abinci na dabbobi babu inda muka zuwa mu ko gwamnati. Zirga-zirga nan tsakanin mu da Najeriya da Benin nan muka zuwa muna samu lokaci nan bisashe na ci, muna fido abinci na bisashe. To yanzu an hana wannan, rufe boda, yanzu muna cikin hala haula wala quwwata. Bisashen mu suna nan tsare wuri guda, ba gaba ba baya. Nan dai daji baka da incin, babu ma komi bana dajin nan azaba yi komi ba, babu abincin bisashe bana daji. To nan inda muka zuwa muna zirga zirga babu, tunda ba a shiga kuma ba a hita. Kenan kaga shi abin yanzu mun koma tungumi wuri guda.
A ɓangaren ƙungiyoyin da ke kula da samun zaman lafiya tsakanin mazamna karkara, musamman manoma da makiyaya, Malam Mamman Ruduwa ya yi wannan kiran ga hukumomin ƙasashen Nijar, Najeriya da ƙasar Benin.
To yanzu ka gani mutane sun zo sun taru a bakin iyakoki. Muna kiran gwamnatocin na Najeriya da Nijar, wannan abu a sami yadda za wannan bayan Allah wa'annan su shiga a ba su kariya su shiga can cikin Najeriya. So kuma da za su go Nijar su mayo su shigo, inda suka shigo na Nijar su ma a ba su kariya a kula da su.
Me kake ganin ya kamata a yi saboda gudun kar wata husuma ta tashi, dabbobi sun taru kan iyaka?
To an kai da sahi ana samun matsaloli ma tun da yanzu wannan matan baki iyaka mu suka zo suka faɗa mana gonaki, shin ka fara tun ba samu matsala ba ka samu ta husuma. Kenan shi ke kira ya kamata wa'annan bayan Allah duka guda biyu a sa baki, wa'an ga makiya su shiga nan, wa'an ga su shigo nan, kuma ya zaman to in suka shigo a sai inda suke a ba su kariya, su ma an can suka shiga a bi su abu kariya saboda in bindiga.
Su dai makiyaya ana iya cewa sun shiga halin nan da Hausawa ke kira da aljannar masa, sama wuta.
Ta ƙasa wuta a wannan iyakokin na Nijar da Benin da Nijar Najeriya, saboda ba iya tsallakawa yayin da 'yan bindiga a ƙasa kamar Najeriya ke darkakar su domin ƙwace musu dabbobin su. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To madalla, a gaida Haruna Mamman Bako. Yanzu ga shirin na gaba, matasa a duniyar gizo.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Masu sauraro, sallama a gare ku tare da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Halima Abdulrauf ce ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin matasa a duniyar gizo, shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka jibanci mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo.
Maza da yan mata kan ku zan yi casa har da matan gidan ba ba sa ba.
Madalla, a cikin shirin na wannan lokaci za mu tattauna da wata marubuciya akan tsarin premarital counseling, wato ba da shawarwari ga masu shirin yin aure a kafofin sada zumunta, ganin yadda matsalar bayyana sirrin gidan aure na 'yan malama ɓoye sunana ke ci gaba da yaɗuwa a kafofin sada zumunta a yanzu. Tsarin ba da shawarwari na zamani, wato premarital counseling, ga masu shirin yin aure kafin a ɗaura wani abu ne da wasu 'yan arewacin Najeriya ke gani a matsayin wani sabon salo, sakamakon yadda ake ganin ya bambanta da al'adar tura macen da ke shirin aure zuwa gidan gwaggo ko innanta don ta shafe 'yan kwanaki a yi mata faɗa tare da koya mata wasu darussan zaman gidan miji. Sai dai ganin yadda wannan sabon tsarin ba da shawarar da ake ganin ya fito daga ɓangaren Turawa ke ɗaukan lokaci kama daga watanni 3 zuwa sama, saɓanin wanda aka saba gani a al'adance. Wasu mata a arewacin Najeriya sun fara yunƙurowa wajen shigar da wannan tsarin cikin al'umma da zummar rage yawan mace-macen aure, musamman wanda ake yi wa lakabi da auren zamani na Instagram weddings. To bari mu sada ku da Malama Khadija Ibrahim, kwararriya aikin ba da shawara ga masu shirin aure ko waɗanda ke fuskantar matsaloli a gidan auren su, wacce ta kaddamar da wani sabon littafi mai suna Tambayoyi 100 Kafin Aure, ta fara mana bayani daga inda matsalar take.
Na ɗaya, na lura cewa a yawanci in kika diba Instagram su Facebook haka, za ki ga cewa yawanci matan aure za su zo suna magana ko mazajen aure za su zo su yi magana, abu ne kuma da ya shafi abin da bai kamata a fito fili a faɗi shi haka nan ba. So a ina za su kai kukansu? Wani abun in ka ji bai taka kara ya karya ba. So ya za a yi mu samu masu ba da shawara? Dan aure abu ne wanda ya ƙunshi abubuwa daban-daban, kuma aure abu ne wanda yake son sirri. Aure abu ne wanda Allah ya yi shi, ya ce a Alkur'ani, saboda mawadda da rahma, saboda mutum ya samu kwanciyar hankali da taskunu ilaiha. So ya za mu yi mu ƙara samun ci gaba a wannan auren rakun da yawanci zaki ji yanzu aure shekara 1 ya mutu, aure shekara 5 an samu matsala. Ni kaina na fuskanci irin wannan matsala. So abu ne wanda ina burin in ga cewa mutane sun yi aure an samu zaman lafiya kuma an ƙara samun ci gaba. So this is one, idan ma'aurata suka zauna kafin su yi aure, ko da suna da auren, su zauna tambayoyi nan ba wai a matsayin gaba ko faɗa ba. Mu zauna mu fahimci junanmu, mu ga cewa okay, to ke meye ne matsalan ki, ya kika saba yin abu, ni ga yanda na saba yi, cikin raha da dariya. Couples masu dama wanda suka yi wa'annan abubuwan kuma suka dawo suka ce mini, "Coach Khadija, mun gode ƙwarai, wannan littafin ban san cewa kaza ba, ga yanda muka tattauna." Cikin ayyuka na dole mu koma asali inda matsalar nan take, ba wai kawai an turance an dawo zamani an dawo birni an zauna ba. No, za mu iya raba wa'annan littattafan, mu yi shawara ga limamai, mu yi shawara ga manya-manyan hukumomin addinin musulunci su ba mu shawara akan yadda za mu ƙara bunƙasa littafin.
Shin akwai dabarun da kike da su na ƙulla auratayya musamman ta yanar gizo?
Kwarai kuwa, yanzu haka a yayin da muke magana akwai halal match. Shi wannan muna yin shi ne saboda kulla auratayya tsakanin mace ne da miji, kuma yadda abin ya ce halal, muna fatan abu ne wanda zai samu karuwa ta fannin addini. Na ɗaya kenan. Na biyu, mun fi ba da mahimmanci akan shi auren kar ya taɓarɓare, kar ya ɓaci. Sannan kuma game da abin da ya sa muke yin haka nan, saboda yawanci mutanen mu in ka ce premarital counseling abu ne wanda ba a saba ji shi ba. Iyaka yarinya in ta zama budurwa, kafin a yi aure a kai ta a yi mata faɗa a rana ɗaya ko a sati, a ce je wurin gwaggo kaza in na kaza. Ba wai mun ce a'a ka a yi ba, amma mu muna gani aure ya fi ƙarfin haka nan. In za mu shirya mu je boko, kafin ka zama likita sai ka je makaranta. To me yasa ba mu yi ma auren rakan mu haka nan? Aure da za a yi shi dan saboda mutuwa ka raba, kuma saboda in ma aka je aljanna insha Allah a dore. So abu ne wanda muke so mu yi, amma muna roƙon goyon baya wurin mutane wai da suke jagoranta addinin musulunci da al'adar Hausa su zo su ƙara ba mu ƙaimi, su ba mu ƙarfin gwiwa, su yi supporting wannan premarital counseling.
Waɗanne shawarwari zaki baiwa iyaye akan rungumar tsarin premarital counseling don rage yawan mace-macen aure?
Da akan amarya a ce.
An siya mata leshi 100,000, an kama hall, an kashe miliyoyi. Abu ne wanda in ka zauna cikin wata 3, akwai yanda muke yi premarital counseling, ga macen ga namijin, a zauna a tattauna kan abubuwan da zai kasance, don saboda yawanci in an zo zance ba a tattauna wasu abubuwa. Yau kin ci abinci, yau kin sha ruwa, mu yi aure. So muna so mu tsara akan yadda addinin Musulunci ya tsara, sannan kuma mu ƙara ba da gudunmuwa cewa mutane, don saboda yanzu zamani ya canza, ba za mu ce a yanda muka gani da ba. In ka tike yarinya a cikin gida ka ce ba za ta fita daga saurayi ba, tana tare da waya, za a yi bidiyo, za a yi abubuwa kala kala. So me yasa mu ma ba za mu yi transforming ba? Me yasa mu ma ba za mu ƙara samun ci gaba a cikin al'adar mu ba? Me yasa ba za mu yi embracing wannan abun ba? Mu rungume shi. So muna kira ga mutane su ba mu ƙarfin gwiwa. In an ce premarital counseling, diyarki za ta yi aure ko diyar yayanki za ta yi aure, ki bari a ba da shawara a yi wannan premarital counseling. Ba lallai sai an zo wuri na ba. Akwai mutane da yawa, na san yanzu bai yi yawa ba, maybe it's not a normal thing, but amma akwai masallatan da za su ce sai an yi wannan abun. A Abuja an fara yi, a Kano ma na san ana ba da shawara haka nan. So akwai abubuwa da yawa da za mu yi, mu ɗauki mataki ka auren raki su dinga mutuwa da wuri. Haka nan zaki ji da an yi faɗa, okay, a'a, na ce ta bar kaza, okay, na ce shi yayi kaza, ruwa sai ki ga ya kashe aure. To shi yasa muke ƙara roƙo, mu ƙara janyo hankalin masu ruwa da tsaki su tashi su jajirce a ga yanda za, da saboda abu daga farko tun ran gini tun ran zane, daga farko ya kamata a ga yanda za a yi. Wata rana abubuwan ba komai za mu gaya ma iyayenmu ba. So a Facebook, a Instagram muna yin videos, muna tura shawarwari a rubuce, a tura a kafofin sada zumunta. A muna also organizing maybe different kind of classes on WhatsApp don saboda a ƙara wayar mutane da kansu akan irin abubuwan nan da suke kasancewa. So ko a yanan gizo na, in aka turo min tambayoyi ina amsawa.
Rahotanni sun yi nuni da cewa tsarin ba da shawara ga masu shirin yin aure na zamani, wato premarital counseling, ya fara samun karbuwa a wasu jihohin arewacin Najeriya kamar Kano, Katsina, Neja, Borno, Kaduna, birnin tarayya Abuja da dai sauransu, inda aka ruwaito yadda tsarin ke rage matsalolin da ake fama da su a gidajen aure ga waɗanda suka yi amfani da darussan da suka samu a yayin karɓar shawara na tsawon watanni 3 sama. Madalla. To masu sauraro, gabaki ɗaya kuma a nan za mu dasa aya a cikin shirin na wannan lokaci. Yanzu a madadin ma'aikata da mahukuntan Muryar Amurka, ni Halima Abdulra'uf ke mana fatan alkhairi. Mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Bisalam.
To madalla, yanzu kuma ga kaɗan daga saƙonnin da kuke aikowa ta email.
Sako na farko a yau naku ne Aisha matar Usaini Dangote Karasuwa da Maryam Bawaya na Alhaji Nuciya Wacakal, sai Zamira da Fati matan Ado Salati 10 ga Annabi Rijau. Kuka ce, "Salam VOA Hausa, hakika shirin gwamnatin jihar Kano na aurar da wasu dubban matasa maza da mata inda take aurar da su kyauta ba tare da ko sisin kwaban su ba. Wallahi wannan abu ne mai kyau wanda ko ba komai za a rage yawan gauraye da tuzurai a ciki da wajen jihar Kano. Don haka muna kira ga sauran jihohin ƙasar mu Najeriya da su yi koyi da wannan kyakkyawar halayya ta gwamnatin jihar Kano. Daga ƙarshe muna taya su addu'a Allah ya bada zaman lafiya da zuriya ɗayi ba." Sai sako da ya fito daga Baffa Haruna Bajoga, garkuwan ƙungiyar Murya Talaka, inda kace, "Salam VOA Hausa, yadda dubun dubatar al'ummar mabambanta na ƙasashen duniya ke zanga-zanga kan nuna takaicinsu akan yaƙin da ke faruwa tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa ya nuna mana cewa al'ummar duniya zaman lafiya da salama kawai suke buƙata yanzu. Don haka muna fata Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya a duniya baki ɗaya. To amin summa amin."
To da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai a taƙaice.
To a taƙaice, a yau Lahadi kakakin rundunar sojojin Isra'ila na ƙasa da ƙasa ya gargaɗi 'yan jarida da kowa da kowa a kan su kula da sahihan bayanan da ke fitowa daga Gaza. Har yanzu sufurin jiragen ƙasa na da mahimmanci ga mamayar da Rasha ke yi a Ukraine, a cewar bayanan da ma'aikatar tsaron Birtaniya ke fiddawa, wato ta fidda a yau Lahadi, kamar yadda ta saba a kullum. Ta ƙara da cewa Rasha tana amfani da hanyoyin jirgin ƙasa wajen jigilar makamai, mai da ma'aikata zuwa cikin ƙasar. A lokaci ɗaya kuma, a cewar bayanan, tashoshin jiragen ƙasa a yankunan Ukraine da aka mamaye na tattare da haɗarin makaman atileri na Ukraine. Watanni 6 bayan da takaddama tsakanin manyan janar-janar ɗan Sudan biyu da ba sa ga maciji ta haifar da mummunan yaƙi. Dubban mutane sun mutu, miliyoyin wasu kuma sun rasa matsugunansu, kuma Khartoum, babban birnin ƙasar wanda a baya.